بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 28 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku a shekarar Musulunci, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 10, Oktoba kenan, miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafin shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi, littafin da ya tsara game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Har wa yau in ba ku manta ba, muna babi na 15 wanda yake magana game da ma'adanai na ruwa, ba sauran ma'adanai ba, na ruwa, source of ruwa, abubuwan da shari'a ta gindaya da haƙoƙi na waɗanda suka samar da su, da kuma ruwa waɗanda ba wani ya samar da su ba, Allah fitar da su. Muka ji hukunce-hukunce da haƙƙi na waɗanda suke kusa ga ruwan da wanda kuma suka sa nasu ƙoƙari domin samun ruwan, abinda dai shari'a ta gindaya game da waɗannan tsare-tsaren. To, satin da ya gabata mun yi karatu a ƙarshen babi wanda ke magana game da rijiyoyi. Yau kuma za mu shiga bayani na babi ko fasali wanda ke magana game da ijiyar ruwa. Shi ne ake cewa spring ko? Water spring ko ga da turanci ijiyar ruwa. Haka ne ko? Idon ruwa ko? Shi rijiya ta bambanta da idon ruwa. Ta wannan ijiyar ruwa da ake cewa ruwa ne ke bulbula naturally, amma ba kamar na rijiya ba. Ƙila a ƙasa ruwan da ke abin da sai Allah ya fitar da su. A wanda wannan ijiyar ruwa ɗin ana iya samun ta ma har cikin sahara ana iya samu. Haka ne? Eh? Shi ne ake ce ma oasis ko? Na tsakiyar sahara. To, amma yanzu wannan Zamzam, malam, rijiya ce ko kuma ijiyar ruwa ce? Malam ce ijiyar ruwa ce, amma an mai da ita rijiya. Muna ji ko jama'a? Ta koma rijiya. Amma idan muka ji tarihin yadda Allah ya fitar da ita, za mu gani yadda ijiyar ruwa ke fita ne. Lokacin da Ummu Ismail Hajar ta zo tana neman ruwa, Allah ya fitar mata ruwa domin rayuwa da ita da ɗanta Annabi Ismail. Aka ce sai tana tara ruwan tana cewa Zamzam, waton ruwan ya taru ya taru. Mun gani? To almuhim akan wannan za mu yi karatu insha Allah. Mala ya ce faslun Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wannan a shafi na 200 kenan da 35, shafi na 235 a faragaram na ƙarshe. Faslun, mala ce fasali. Wa amma al'uyunu fatanqasimu thalathatu aqsam. Ba nan ne muke ba? Eh? Eh, da 37 ɗin ko da takwas nace? 230 da nan ne za mu tashi ko? Amma al'uyun ko? Ta 237. Wa amma al'uyunu fatanqasimu thalathatu aqsam. Wa'annan idon ruwa ɗin sun kasu abin nan gida uku. Duba ga Larabci, al'uyun suna da yawa. A ban sani ko ga Turanci akwai wannan ko? A kalma guda amma tana ba da ma'anoni da dama. Akwai al'ainul basira, ainu wannan wadda ke gani, ain idonka ana ce mashi ain. Kuma akwai al'ain alhaƙida alhasida, shine kandu wanda annabi yake cewa al'ainu haqqun. Mun ji biyu ko? Sai kuma al'ain wannan ta ruwa. Sannan na huɗu akwai al'ain wace kuma ta jasus. Kun gane ko? CID. To duka ga Larabci ana kiransu al'ain. Don haka za ka iya gano inda bambancinsu yake lokacin da aka yi amfani da su a cikin kalma. Don haka al'ain ga Larabci guda huɗu ce. Kamar yanzu mil, mile ɗin nan Larabci ne ai. Akwai mil biyu da Larabci, akwai mile, mil wannan na tsawo 1.6 kilomita ko? Sannan kuma akwai mil maci wanda ake saka kwalli da shi. Kun gane ko jama'a ko? To akwai irin wannan kalmomin wanda kalma guda ce amma tana da ma'anoni daban-daban, ana iya gane ma'anarta yanda aka yi amfani da ita a cikin kalma. To malam, nan maganar da muke yi muna magana akan ruwa. To don haka nan za mu iya gano al'uyun nan da ake nufi idanun ruwa ake nufi. Yace sun kasu gida uku. Ahaduha an yakuna mimma anba Allahu ta'ala ma'aha wa lan yastanbituhu al-adamiyuna fa hukmuha hukmu ma ajrahu Allahu ta'ala min al-anhar. Mala ya ce ta farko shine idon ruwa wadda Allah ya fitar da ita ba wani aikin ɗan adam a ciki. Kawai mutane sun zo sun samu ga idon ruwa, ruwa na ɓuɓɓuga yana fita. Ya ce to hukuncin ta kamar dai hukuncin wancan da muka yi a fasali na farko a wannan babi. Wani ruwa, ruwan ƙoramu, ruwa na gulabe, wanda ba wani ya fitar da su ba, ruwa ne na Allah. Me hukuncin da Malam ya faɗa a can? Mutum zai yi amfani da su gwargwadon buƙata, kuma kada shi hana wani ya yi amfani da shi. Ruwa ne na Allah, Allah ya fitar da shi domin jama'a, don haka wani bai da ‘yanci fiye da wani akan wannan ruwan. Kun gane? Amma duk da haka wanda yake kusa ga wannan ruwan shi kuma ya fi cincinta he da wanda yake nesa ga ruwan. Don haka yanzu ruwa da yake, yanzu ruwan Riba Neja da Riba Benue, waɗanda suke kusa ga Riba Benue da Riba Neja sun fi ‘yanci da cincinta akan wannan ruwa fiye da wanda yake nesa da wannan ruwan. Kun gane? Duk da cewa ba su suka fitar da wannan ruwan ba, Allah ya fitar da shi, amma Allah yana da hikima da ya fitar da wannan ruwan, sai ya zan wannan ruwan yana domin waɗanda suke wurin su masu amfana. Kuma a algun bilgun aka ce, in yanzu ruwan nan ya tashi ɓanna aka samu abin nan, kafin ya wa kowa ɓanna, wa zai wa ɓanna? Su. Don haka su ma min babu aula 'yan amfana ne, ya kamata a ce su ne first wanda zai fara amfana, wanda in cuta ta zo cutarwa, su cutar wannan za ta fara affecting. Haka ne? To shi ma wannan ruwan marmaro ɗin, Kowa zai amfani da shi gwargwadon buƙata, amma dai wanda yake kusa da shi ya fi cincinta. Ya ce waliman ahya ardan bima'iha an ya'khudha minhu qadara kifayatihi. Shi kuma wanda yana da ƙasa, ya samu ƙasa, tunda muka yi magana wanda ya raya virgin land, fili ka zo ka samu, aka ci sa'a wannan filin da ka samu ka raya shi sai akwai ijiyar ruwa, to a nan ka fi kowa cincinta da wannan ruwa fiye da wani. Ba a ce ai ba ruwanka ba ne, ai yana yiwuwa ma dalilin da yasa ka zo ka raya wannan wurin saboda wannan ruwan. To don haka kai ne wanda ka fi cincinta da wannan ruwan fiye da wani. Sai mutum ya amfani da shi gwargwadon buƙata te. Fa in tashahu fihi li dhiqihi ru'iya ma uhiya bima'iha min al-mawat. Idan aka samu rikici, shine dispute tsakaninsu, su waɗanda suke zagaye da wannan ruwan, to sai a duba waɗanda suka raya wannan wuraren da wannan ruwan, sai kowa ya zama su suke da ‘yanci na wannan ruwan fiye da wasunsu. Za ka ga bayan da zai yi. Yanzu sun zo sun raya wuri, sai aka samu matsala tsakaninsu, to wanda suka fi cincinta wanda suka raya wuri, amma wanda bai raya wuri ba, bai da wani interest ga wannan land, to wanda yake da interest a wannan land ya fi shi cancanta. Mala ce fa in taqaddama fihi ba'dhum ala ba'din kana li asbaqihim ihya'an an yastawfiya minha shurba ardihi thumma liman yalihi. In kuma dukkan su mutane ne suka yi aggai, aka tafi wani gari ko wani daji, aka je aka raya wannan dajin, to ƙila gari ne aka ji cewa can gari kaza ko ƙauye kaza yana da daɗin zama, akwai ruwa a wurin, akwai means of livelihood a wurin, mutane suka riƙa yin hijira suna koma wurin. Kun san akwai dalilai na hijira daban-daban, ko kuma irin yanzu da ake cikin tashin hankali, bandit da 'yan Boko Haram, da yake su alhamdulillah an kusan kare lagonsu. Eh, alhamdulillah. To waɗanda suke yin hijira su je su sari wani daji su raya, to duk waɗanda suka fara isowa a wurin sun fi cincinta da wannan ruwa fiye da waɗanda suka zo bayansu. Kun gane ko jama'a? To don haka wanda ya riga su yana da damar ya yi amfani da ruwan domin shan shi da kuma buƙatar shi. Fa in kasaratu shurbi an ba'dihim kana nuqsanuhu fi haqqil akhir. In kuma ruwan ya zan bai isa, sai a biyo layi, first come first serve basis. Wanda ya fara isowa shi zai fara, sannan wannan, sannan wani, har idan ruwan bai isa ba, to na ƙarshe shine zai yi haƙuri. Wa in ishtaraku fil ihya'i ala sawa wa lam yasbiq bihi ba'dhum ba'dan tahasu fihi imma bi qismatil ma'i wa imma bil muhayati alaihi. To yanzu situation na biyu, ya zama ba wanda ya riga wani, tare gaba ɗaya aka yi hijira, aka taso aka koma wani wuri, ga ruwa. Wa ya fi cincinta? Mala ya ce sai su yi musharaka tsakaninsu, sai ya zama a yi hissa, kowa da nashi ɓangare. Ko dai a ce kullum wani kai za ka ɗauki bokiti biyu, wani zai ɗauki bokiti uku, ko lita kaza, lita 10, kai ma lita 10, ko kuma a yi by turns, shifting kenan, shine muhayati. Yau ka ɗiba, ko kuma lokacin safe ka ɗiba, mu kuma mu ɗiba lokacin maraice, turn by turn. Kun gane ko? Saboda mi? Saboda lokaci guda suka zo suka yi hijira, suka raya wannan garin, su kuma ga ruwan da suke a ciki, kuma ruwan bai isa. Amma in ruwan na isa, ba buƙatar sai an yi wannan. Ruwa ne wanda ya fi ma ƙarfin buƙatar su. Abin da saka ga wannan, saboda ruwa ne na idon ruwa. Ijiyar ruwa mahi yawa ba ruwa ne mai yawa ba, sai an jira shi ya taru. Ɗan ruwa ne ke ɓulɓula. Ƙila ma in ana son ya taru, sai an yi mashi wani Abin nan, wani rami inda yake zuba, sannan mutane su zo su ɗiba. Ruwan nan da kuke gani ba ƙaramin ni'ima ba ce, jama'a. Waɗanda suke a Sahara wannan sun fi gane wannan karatun da ake. Mu yanzu da waɗanda kuma suke a bariki, mahiya ba a san darajar ruwa ba. Ka buɗe famfo, sai ga mutum in zai yi arala, insha Allah ƙila ruwan da zai arala da shi zai yi kusan cika bokiti. Kunna famfo fa. Kun gani? A gida ko a unguwa kaga famfo ya lalace, amma ba kishi, kowa an bar shi haka nan. Wani ma a gidan shi, tunda ba mita yake amfani da ita ba, wani plumber ke gaya min ko da mita wani ke amfani da ita, tunda ba irin mita wuta ba ce yanzu. Sai ka gani ya yi kwana da kwanaki famfon shi ya lalace, ruwa na ta zuba. Wannan ni'imar da Allah ya mashi bai darajanta ta ba. Wanda Allah ya gaya mana summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wallahi duk ni'imar da Allah ya maka sai Allah ya tambaye ka. Ruwan nan da kuke gani fala-fala ana ta wasa da su, waɗanda suke Sahara kamar da muka ambata. Yanzu idan ka je irin su ƙasashen North Africa ɗin nan, ƙasashen Larabawa, irin su Libya, waɗanda suke a cikin daji, da ke Libya aljannar duniya ce tun kafin Gaddafi shi abin nan, amma kafin shi mutu, wanda suke cikin daji na Sahara irin su Libya, Sahara Libya, irin su Mauritania, irin Algeria, irin Morocco, irin Tunis, ka gani yadda ruwa yake da muhimmanci. Ai waɗanda suke zuwa ƙasashen Turai ƙasa ta mota sun san darajar ruwa, amma sai haka ruwa nan ba wani abu, ana ta birari da shi. Don haka shi almubazzaranci Allah ba ya son shi. Ko ga arwalla aka ce ko da cikin rafi kake, to ka yi ƙillatul ma'i. Ba iyakar ga ruwa gabanka ba yana tafiya, to ko a gaban rafi kake ana son kada kai almubazzaranci da ruwa. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ke isar shi, kamar da ya zo a cikin hadisin Sayyidatuna Aisha, arwalla kwatankacin mudu ɗaya ke isar shi yake arwalla da shi. Kun san mudu ko? Wannan wanda ake fidda abin nan, wanda in na abinci ne kamar ƙoƙo haka na abin nan, shi ke isar Annabi abin nan arwalla. In wanka ne da sa'i yake yi kamar mudu 4. Kun gani? To don haka ba a son almubazzaranci da ruwa. Sai dai ya danganta ita arwalla da wanka ya danganta daga mutum zuwa mutum. Wani yana da babban jiki, wani matsakaici, wani jikin shi haka yake sumul-sumul kamar jikin jariri dan bai shan wahala. Wani kuma ƙafafun shi ko ƙafafun shi suna canye mudu ɗaya. To ya danganta, amma dai ala ayyati halin kada ka wuce gwargwadon buƙatar, kada mudu ɗaya na isa ka kai arwalla da mudu 3. Kun gane ko jama'a ko? Ta. To don haka sai su yi turn by turn. Wannan wani irin ruwa ne ake wannan shine ruwan da Allah ya fitar, ba mutum ya fitar da kanshi ba. Ruwan da Allah ya fitar a idon ruwa, ijiyar ruwa, to a nan ake wannan. To sai na biyu. Wal qismu thani, kashi na ruwa wanda ya shafi idon ruwa, shine an yastanbita hal adamiyuna fatakuna milkan liman istanbataha wa yamliku ma'aha harimaha, wa huwa ala mazhab shafi'i mu'tabarun bil urf al ma'hud fi mithliha wa muqaddarun bil hajati ad-da'iyati ilaiha. Yace kashi biyu na ijiyar ruwa shine wanda ba da kanshi ya fito ba, amma sai mutum ya yi ƙoƙari ya tona. Ba rijiya ba ce, amma idon ruwa ne. Yanzu wanda suke kusa ga ruwa, wanda suke kusa ga marmaro, za ka ga ɗan kaɗan za su gina sai ka ga an samu ruwa, saboda duka wurin ruwa ne. To a wannan mala ya ce wanda ya gina ya kwakwara ruwan ya abin nan, shi ya fi cincinta da ita fiye da wani, kuma duka farfajiyar inda wannan wurin yake duka mulkin shi ne.
Yace ga mazhabar Imam Shafi'i ana iya determining ɗin inda farfajiyar shi take da urfi. Mun sha bayanin wannan urfi shine custom. Ga al'ada idan mutum ya ijiyar ruwa, ina za a ce daga nan zuwa nan duka ruwan da ke zo mata ne, wanda bai kamata wani ya zo kusa ga wurin shi ma ya gina nashi ba. To nan sai a koma ma custom. Custom muka ce ana koma mashi wajen determining ɗin dispute idan ƙur'ani ko hadisi bai zo da bayyana abin ƙarara ba, sai a koma ma custom domin a samu fassara wannan. Don haka sai a koma ma al'ada ga irin wannan rijiyar ko irin wannan idon ruwa, ga al'ada ina ya kamata a ce farfajiyarta ne wanda wani bai kamata ya zo ya gina ba. Shine yake cewa bil urfil ma'hud fi misliha, ay al ayn din, wa muqaddarun bil hajati da'iyati ilaiha, kuma a kaddara buƙatar da shi wanda yayi wannan idon ruwa abin da yake buƙata da ruwa. Kun gane ko? Wa qala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa shi kuma ya ce harimul aini 500 zira'in, farfajiyar wannan idon ruwa shine zira'i 500, kubit 500. Ma'ana wani ba zai zo ya yi wani abin nan kusa gare ka ba sai an ƙirga zira'i 500 shine farfajiyarka. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata mun yi bayanin mahimmancin farfajiya. Garijiya da idon ruwa in ba a kula da farfajiya, to yanzu wani zai zo ya gina, wani ya zo ya kwashe mashi ruwa, ko kuma ya zo ya haƙa, wani ya zo ya ɓata mashi ruwa, ƙila zo ya yi masai. Ka zo ka yi rijiya, wani ya yi masai zuwa kusa ga abin nan, bai considering ɗin farfajiya ba, harim ɗin, sai ya zo ruwan shi na masai sai su riƙa shiga rijiyarka. Kana sha kana jin galmi galmi, ka ɗauka ruwan ne yake da daɗi, baka san najasa ce kake sha ba. Mun gane ko jama'a ko? Ta. To don haka Abu Hanifa ya ce zira'i 500 za a ƙirga. Walil mustanbiti hadhihi al-ayn sawqu ma'iha ila haythu sha'a wa kana majara fihi ma'uha milkan lahu wa harimuhu. Kuma wanda duk yayi wannan idon ruwa yana da dama ya ja ruwan nan da har inda yake son ya kai. Yana iya sa 5 daga nan inda ruwan yake ya kai ruwan har inda kila cikin gonar shi ko cikin gidan shi. Ma'ana kenan zaka iya jawo ruwa daga nesa. Yanzu kamar irin abin nan da ake na water board. Kun ga mafi yawa ruwan nan da ake na water board ba mutum kila yana wata unguwa wajen kilomita ya kai 20 tsakanin shi da source ɗin ruwan. An ja 5 daga can. To mutum yana iya yin wannan. Don haka ashe yanzu hukumar Abuja da ta ja ruwa tun daga Usman Dam ne ko me? Eh? Akwai wani Usman Dam ko? To tana da hakkin ta ja ruwa har inda take so, har ƙarshen Abuja. Ita ta fi cincinta. Kun gane? To mun ji yanzu wannan dai na maganar ruwa wanda shi mutum shi ya gina ruwan, amma fa ba wajen shi ba ne, raya wuri ya je ɗibi ruwan. To sai na uku na ƙarshe, wal qismu thalis, kashi na uku na idon ruwa shine an yastanbitaha ar-rajulu fi milkihi fa yakunu ahaqqu bima'iha li shurbi ardihi. To yanzu land ɗinka ne, property ɗinka ne a cikin gidan filinka, sai ka zo ƙila marmaro ne sai ka gina abin nan, ka haƙa ka samu ruwa a wurin, kamar dai irin na rijiya. To nan kan ba wanda yake da hakki irin ka. Fa in kana qadar kifayatiha fala haqqa alaihi fihi illa li sharibin muttar. Kuma yana da ikon ya yi amfani da wannan ruwa ya hana ma kowa, sai dai inda ba zai hana ba wanda yake buƙatar ya sha, in bai sha ba zai iya halaka, zai iya mutuwa. In ba ku manta ba a karatuttukanmu na baya mun yi bayanin akwai inda ba discretion ɗinka ba ne, dole ka taimaka ma mutum. In baka taimaka ma mutum ba har ya mutu, To shari'a za ta kama ka da negligence. Yanzu makaho ne ka gani bai gani, ya zo zai faɗa rijiya, ka ƙyale shi, ka ce min husnul islam baru tarku ma la ya'nihi, ya faɗa rijiya, shari'a za ta kama ka. Yaro zai shiga wuta, ka ƙyale shi, baka cewa bai dame ka ba, ya dame ka. Haka shi ma kana da ruwa da za ka taimaka ma mutum ya sha, haƙƙi shi ya kashe shi, to kai ka kashe shi, don haka hukuma za ta kama ka. Dan shi ne muka gani Sayyidina Umar radiyallahu anhu, aka ce wani ya zo wajen mutane yana su taimaka mashi da ruwa, suka hana mashi, wai sun akan tutiyar cewa ruwansu ne, har ya mutu. Sayyidina Umar ya ce sun kashe shi, don haka ya wajabta musu, ya aza musu diya, sai da suka biya diyar shi. To don haka ko a gidanka yanzu idan kana da ruwa, wani ya zo yana buƙata na sha kuma babu wani ruwa sai shi, to wajibi ne ka bashi. In ya mutu, to shari'a za ta kama ka. Wa in fadala an kifayatihi wa arada an yuhyiya bi fadlihi arda mawatan, fa huwa ahaqqu bihi li shurbi ma ahyahu, wa in lam yuridhu li mawatin ahyahu lazimahu badluhu li arbabil mawashi duna zar'i ka fadl ma'il bi'r. To yanzu a kaddara ruwan nan ya ishe shi har ya yi saura ga buƙatar shi, wannan idon ruwan Allah ya mashi albarka, to kuma har ya je yana son ya raya wata ƙasa da wannan ruwan da yake cikin abin nan nashi, to yana da damar shi haka, yana da damar shi raya wani abin nan shi amfani da shi. Amma a nan shi kuma tunda ruwan har ya fi ƙarfin buƙatar shi, ya zama wajibi ga masu ƙananan masu dabbobi su kuma ya taimaka musu da ruwa, saboda dai a je a dawo, ko da mutum ya fitar da su ruwa, ruwa na Allah ne. Kamar da kasan aka yi bayani can ga ruwan rijiya, in ruwa ya wuce buƙatar ka, to lallai ga masu buƙata ka ba su. Mun ga hadisi na Imam Bukhari wanda ɗaya daga cikin mutane guda uku waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai yi musu azaba, ɗaya daga cikinsu shine wanda aka nema taimakon ruwa ya hana, ba zai shiga cikin inuwar Allah ba. Dan shi ne jama'a, kyautar ruwa yana cikin abubuwan da ke huce hushin Ubangiji. Mu kula da wannan. Don haka in ka san za ka saya ruwa yanzu a nan asibitoci jama'a, kana da hali sai ka sayi ruwa katon-katon na table water ko abin nan, ka kai asibiti ko ka kai unguwannin da babu, ka ga irin abin nan sakai da Allah zai maka, ko a nan duniya ko a lahira ko kuma gaba ɗaya a masallatayya. Nan ma da sauƙi fa. Dan shi ne kake ganin a Saudiya ruwa dai kan ruwa ba za ka yi wahalar ruwa ba. Ruwa yana da matuƙar muhimmanci saboda shi ne rayuwa. Ba ka iya rayuwa babu ruwa, ba abin da zai rayu babu abin nan. Allah ya ce waje alna min alma'i kulla shay'in hayy. Komi duk abin da za a yi rayuwar shi ta tattara game da ruwa. Shine suke cewa water is a universal solvent. Don haka wannan ruwan yana da matuƙar muhimmanci in ya wuce buƙatar ka, kamar yanzu irin wanda suke yin rijiya a gidajensu a unguwannin da babu isassun ruwa, kai ma sai ka fitar da wani famfo bayan gidanka, bayan Allah waɗanda ba su da ƙarfin yin abin nan, ba su da ƙarfin yin bohol, su ma su ɗiba. Na ga wannan da yawa a cikin garuruwanmu Kano, na ga suna wannan ƙoƙarin ƙwarin gaske. Mutum ya yi yana da arziki, ya yi rijiya a gidan shi, da safe in ya cika bohol ɗin shi da me da me, sai a buɗa masu kuma bayan Allah su ma ga famfuna an buɗa musu. Eh? To, Malam ya ce shi ma Sokoto ana yana ɗan Sokoto ne. To, don haka dai jama'a, duk mai irin mai hali ina encouraging ɗin shi ƙwarin gaske na game da ruwa, yana da matuƙar muhimmanci.
Allah zai ma mutum ba. Ka yi rijiya wadda ɗan adam ko dabba za ta sha, tsuntsu ko me. Ka duba magabata lokacin da ma abubuwa ba su yi yawa ba jama'a. Sai ka gani ruwa akwai wanda ke sa ma abin nan ƙadangaru ne ko abin nan tsuntsaye. Hausa na karin magana wai albarkacin kaza ƙadangare ke sha ruwan kasko. Akwai wanda bai da wani tsuntsaye, tsuntsaye ne na Allah sai ya saka musu ruwa. Turawan nan da kake gani, sai ya gani sun je daji, irin 'yan rani ya yi rani, irin lokacin da dabbobi, manya-manyan dabbobi na daji saboda babu ruwa suke mutuwa. Sai gani suna shiga cikin daji, ana amfani da helicopter ana sako musu ruwa. Kaga dabbobi, abin nan film, giwaye da sauran dabbobin daji sun yalwata, wanda saboda zafin da ake yi a cikin daji, ga sahara, ga babu ruwa, suna ta mutuwa, sai su ta kai musu. To yanzu wanda ya yi wannan, da a ce waɗanda suka yi wannan suna da imani na Allah, da kaga ai in sun kyautata niyyarsu sai shiga aljanna. Saboda mace guda fa, karuwa fa, ƙasƙantatta, ta shayar da ƙasƙantattar dabba a cikin dabbobi, amma Allah ya ji kanta shiga da ita aljanna. Annabi ya gaya mana wata karuwa cikin karuwan abin nan Banu Isra'ila ta zo za ta wuce, sai kishi ya kama ta, sai ta shiga rijiya kwakwara, ta ɗebo ruwa ta sha, tana fitowa sai ta gani kare yana shesheka, bai iya shiga, bai da hannuwa, ba kamar ɗan adam ne ba. Ta ce lalle karen nan wannan fitina ta kishi da ta kama ne, shi ma ta kama shi. Ta shiga ta sa abin nan zaninta, ta ɗaure kwabashus ɗinta, shine muƙaha, ta ɗobo mashi ruwa tana bashi, ta ɗobo mashi ruwa tana bashi har ya ƙoshi. Annabi ya ce fa shakarallahu laha, sai Allah ya gode mata. Me ta shayar? Kare fa, karen da in ma ka aje shi babu dalili, babu ɗaya daga cikin dalilai guda uku, a kullum sai an zabtara wani abu a cikin ladarka. Mutum ya aje kare ba wani dalili, ba na noma ba, ba na gadi ba, ba na kiyo ba, a kullum sai an zabtare lada kamar yawan dutsen Uhudu a cikin ladar shi in yana ma da ita. Amma ba a son aje shi, amma karuwa ta shayar da kare ruwa, Allah ya gafarta mata. To ina kake ganin da wasu dabbobi waɗanda suke da daraja irin tsuntsaye, ina kake gani ga ma wanda ya fi kowa daraja, bani Adama? Haka jama'a, babban aiki ne gare mu, babban project ne mu gwada wannan mu gani. Allah ya sa mu dace. Fa in i'tada alaihi min arbabi zar ijaza, wa in i'tada min arbabil mawashi lam yajuz. In kuma waɗanda suke shuka suka nemi ya ba su ruwa da compensation, shine i'tada, ya halatta. Ga ruwan shi da gina a rijiya, sai ce yanzu dai duk wanda zai sha zan ba shi kyauta ruwan sha, amma dai wanda zai amfani da ruwa domin shuka sai ya biya, yayi. Amma in na dabbobi ne, malamai suka ce bai halatta ba. Ya kamata dabbobi su ma suna da rahama. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya jinƙai ga duk wani abu mai anta. Me ake nufi da duk wani abu mai anta? Duk wani abu mai rai ana son ka tausaya mashi, duk abin da ke da rayuwa. Malai ce wa yajuzu liman ihtafara fil badiyati bi'ran famalakaha aw aynan istanbataha an yabi'aha. Ya halatta a can outskirt, a wajen gari, ƙauye, ka haƙa rijiya ko kuma ka tona abin nan ijiyar ruwa, ya halatta in kana da buƙata ka saida. Wala ya harumu alaihi thamanuha, haka nan kuma kuɗin ba zai haramta gare shi ba, saboda aikin shi ne. Ya yi daidai da mutum kai mai haƙa rijiya kake, wani ya zo ya ce ka haƙa mashi rijiya ya biya ka.
To don haka kai ma aikin da kai, idan ka tashi baka buƙata, ya halatta ka saida, ba komai. Kun gane ko jama'a? Wa qala Sa'id ibn al-Musayyib wa ibn Abi Dhi'b la yajuz lahu bai'aha wa yahrumu thamanuha. Amma Imam al-Sayyid abin nan at-tabi'in, saboda wannan Sa'id ibn al-Musayyib, akwai malamai guda uku cikin tabi'ai waɗanda an yi saɓani shin wani ne shugaba a cikinsu, da Hassan al-Basri da Sa'id ibn al-Musayyib da kuma waye na uku? Eh, kwai na uku. Hassan al-Basri da Sa'id al-Musayyib, wannan su ne shahararru. An yi saɓani shin wani ne gaba a cikinsu. Mun gane ko? To Sa'id al-Musayyib, sayyid tabi'in, shi yana ganin baya halatta ya saida ta, kuma yana haramta ya abin nan na ruwanta. Amma wannan ra'ayin shi ne wanda in akwai buƙata mutum zai iya yin wannan. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz wa Abu Zinad. Umar dan Abdul Aziz, wannan khalifa na biyar, khalifa na biyar, ba wai dan ya zo khalifa na biyar ba, amma saboda adalcin shi wanda a lokacin shi ba a zalunci, Allah ya taimake shi ya yi shugabanci daidai yadda ya kamata, har ya zama kyauta ma kana buƙatar wa za ka ba baka samu ba saboda adalci. To shi ake ce ma Umar dan Abdulaziz da Abu Zinad ka ce in ya saida ta liragabatin jaza, in saboda yana da buƙata, yanzu yana da rijiya kuma hali ya canza, yanzu yana son ya saida wannan rijiya, ya halatta. Yanzu a nan ƙauyukan nan na Abuja akwai wanda suke tafiya su gina, su yi bohol, su riƙa saidan ma mutanen ƙauye abin nan ruwa. Sun taimaka ma kansu. Mutum hali ya zo ya je na son ya saida wannan rijiya, sai ce ba zai saida ba. Umar dan Abdulaziz da Abu Zinad suka ce ya halatta. Wa in ba a hali khala'in lam yajuz, amma in kawai ba don buƙata ba, kawai dai ya ji bai iya bar ma mutanen ne, to mala ya ce nan bai halatta ba. Sannan wa kana aqrabun nasi ila al-maliki ahaqqu biha bi ghairi saman. Rijiya, duk wanda ya fi kusa gare ka ga rijiya, aqrabun nas, ba ana nihin ba qarabatan na jini, a'a, makwabcinka wanda ya fi kusa gare ka, ba relationship na jini ba, wanda ya fi kusa gare ka shine ya fi cincinta da rijiyarka da ruwanka fiye da wani. Wannan kamar yana ishara zuwa ga hadisin Sayyidatina Aisha lokacin da ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina da kyauta, ina son in ba da, sai dai ga makwabtana suna da yawa, kyautar nan ba ta isar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ki ba wanda ya fi kusa, ƙofar shi ta fi kusa ga ƙofar ki. Don haka yanzu a unguwarku kana da makwabta sun kai 30, wanda ya fi cincinta shine immediate makwabcinka. In bai da buƙata, ila ma fi ka kuɗi, to sai next. In bai buƙata, next. Amma baka tsallake wani ka faɗa ma wani. Mun fahimci wannan? Fa in raja al khalifa huwa amlaku laha. Mala ya ce to amma in mutum ya tafi ya bar rijiya ya dawo, kila ya tafiya, to in ya dawo shi ya fi cincinta da ita fiye da wanda ba tashi bace. Wato mutum yana iya dawowa ya sake taking possession na rijiyar shi. Wannan kenan. Na'am. To masha Allah, kuma mun gama karatu. To jama'a, a taƙaice nan babi na 15 ya ƙare. Cikin babubuka 20 na wannan littafi, yanzu mun yi babi 15, kuma 15 ɗin nan ya fi 1 bisa 3. Mun gane ko? A fatar ya Allah da ka yi mana ɗahirin rayuwa a cikin ƙoshin lafiya. Muka fara wannan littafi tun 17 ga watan biyu shekara ta 2017 muka fara wannan littafi. Ya Allah, kai mana ɗahirin tsawon rayuwa da ni'imar lafiya ta aljihu da ta gari. Ya Allah, mu samu mu gama wannan kuma ka karɓa muna abin da muka yi, ya Allah. Wannan dai ƙarshen babi na 15 wanda yake magana game da nau'ukan ruwa, yadda kuma alaƙa take tsakanin wannan ruwan. Mun ji ruwa na gulabe da rafuffuka, manya-manyan rafuffuka kamar irin tekuna, da waɗanda Allah ya fitar da waɗanda ko mutane suka jawo kamar irin dam-dam. Mun ji hukunce-hukuncensu.
Mun ji hukunci na biyu game da rijiyoyi, mun ji hukunci na uku shi kuma game da idon ruwa. To fatar Allah karɓa muna. Duk da cewa lokaci ya zan ari minti abin nan 5. Na farko, magana da muka shayi game da gaskiya, ya kamata, duk da cewa abin ba ya tsaya ba, international ne, amma dai ya kamata a yi wani abu game da regulating na irin wannan. Ko da ba ku da iko a kan waɗannan social media dan ba naku ba ne, irin su Facebook, irin su TikTok, Instagram, wani iri Twitter, ga sunan da sauransu. Amma dai na san a Kano in ka shiga a Twitter ko wani ɗaya daga cikin social media ka yi abin da bai dace ba, akwai bot wanda za su kira ki ko za su kira ka a ja maka kunni, ƙila ma a yi maka ladabu. Ya kamata wannan kuma wannan ƙasa tamu ƙasa ce ta addini, ko mun ƙi ko mun so, ba secular country ba ce. Secular country ake duk aka tashi ake ba da aka tashi yin district aka fitar da hili na addini. Secular country ake ba da damar ka je ka yi sallah ko ka je ka yi abin nan. Ƙasa ce ta addini, ba mu ce ƙasa ce ta musulunci, amma dai ƙasa ce mai addini. Haka ne? Ba ƙasa ce ta addini ba an tashi mitin a fara da addu'a daɗa ko ta musulmi ce ko ta kirista, in za a rufe a rufe ta musulmi ko ta kirista. Ƙasa ce mai ta addini. Balma ƙasar Najeriya ni kan ina ganin tana cikin ƙasashe, ban cewa ita ta kowace addini, tana cikin ƙasashe waɗanda za ka iya bugi ƙirji ka ce lalle ƙasa tana cikin maimayan ƙasashe masu addini. To dukkan addinai na duniya sun yadda da moralities, dattako, ɗa'a, sanin ya kamata, kunya, tarbiyya, duka wannan ƙunshe ke cikin karance-karance na addini. To in haka ne, ya kamata da musulmanmu da kiristoci da waɗanda suke pagan dawa a haɗa hannu domin a ga an yaƙi wannan musiba ta rashin tarbiyya da sanin ya kamata wadda take fuskantar mu, wadda duka gaba ɗaya za ta rusar da mu. Abu na biyu, na'am, wannan kenan game da wannan. Muna kira ga hukuma, fatar Allah ya ba su ikon aikatawa. Eh? Kuɗi? Ok, Kannywood, yes, duka suna ciki. Abu na biyu, ok, na biyu shine matsalar Palestine. Palestine. Lokaci yayi, amma na so in mu ɗan yi review na asalin wannan ƙadiyya, issue na Palestine. Wasu har yanzu ba su gano meye ba. A taƙaice takaita, mu sani matsalar Palestine matsala ce ta duk musulmi. Ba matsala ce ta siyasa ba, ko matsala ta ɓangaranci, ko matsala ta Larabawa kansu, ko matsala ta Yahudawa da waɗanda ba Yahudawa ba, matsala ce ta addini. Shi kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Duk wanda bai kula ba, bai ji al'amarin musulmi ba, nashi ne, to shi bai tare da su. Wannan matsala ta Palestine da Israel, filinsu ne, wurarensu ne aka zo yau duk ba a shekara 100 ba, yau wajen shekara 75, tun 1968 ne ko yaushe aka zo aka tattaro Yahudawa daga ƙasashe daban-daban, Amerika ne, Ingila ne, Jamus ne, Faransa ne, ina duk ƙasashen duniya aka zo aka ce su zo za a aje su a wurin nan. Samun musu ƙasa, abinda ba a taɓa yi a tarihi ba. Tun wancan lokaci suna cikin azaba da fuskantar yanayi. Ana kashin su, ana azabtar da su, saboda sun ce mi ma naqamu minhum illa an yaqulu rabbuna Allah. Saboda sun yi imani. Saboda sun yi imani shine matsala ce ta addini.
Kuma su Yahudawan da kai kake son ka nuna ba matsala ce ta addini ba, addini ya kawo su a nan. Saboda in ba don addini ba, me yake a Israel a lokacin da aka kawo su? Suna America suna jin daɗi, suna Ingila suna jin daɗi, suna Jamus suna jin daɗi, amma aka kawo su wuri inda virgin land domin su zo su raya shi saboda issue na addini. Don haka matsala ce ta addini, mu fahimci wannan. Kuma mun gani irin yadda ake azabtar da su shekara da shekaru, ba su bar ƙarami ba, ba su bar babba ba, ba su bar tsoho ba, ba su bar matashi ba, ba su bar mata ba, ba su bar maza ba, kowa kisa suke, babu rahama tsakanin cikinsu. To wa'annan fa wa'anda ake zalunta su ne yanzu Allah ya ba su upper hand, suka shirya kansu, yayin da wa'annan Yahudawan suke son su yi shekara 40 da suka ci nasara akan ƙasashen Larabawa yaƙin da aka yi. Yanzu shi ne Allah ya ba su wannan, suka aika musu babamai cikin minti 20, sai da suka aika musu bom ya kai 5,000, suka kakkashe su, sai ga sojoji da wa ana gudu. Allah ne ya abin. Amma yanzu wani musulmi don sanin rashin sanin ciwon kai da jahilci da bai ma fahimci addinin shi ba, bai san inda ya huskanta ba, bai san rayuwa ba, sai kaga ya komo yana cewa wai 'yan Falasɗin wai su ne terrorist. La ilaha illallah. Wai su ne wai 'yan ta'adda. Yanzu inda aka yi shekara 75 ana gana musu azaba, ana ƙwace gonakansu, ana gayyato Yahuda, ana cewa ku dawo, ku dawo, an ƙara samun wuri, an abin nan. Sai da suka tura su wani wuri ɗan kwankwaso inda kake ji ake ce ma zirin Gaza, ɗan wani wuri ne inda yake rufe, hanyar kawai da ake samu a shigo shine hanyar Egypt. Ko su Egypt in sun ga dama su buɗe, in ba su ga dama ba su bar su nan. Waɗannan ƙasashen na munafuci na duniya masu veto power, America, Ingila, Germany, Faransa da abin nan Rasha, duk aka zo ana son a ce wannan ƙasa a bata 'yancin kanta, sai su yi amfani da veto power su hana. Sauran ƙasashe marayu irin su Najeriya da ake sa su suna da abin nan General Assembly da ake alternative. In ba mu manta ba, shekarun baya lokacin Jonathan, dole in faɗi wannan, aka zo su wannan ƙasa ta Najeriya wadda fiye da 60% zuwa 70% musulmi ne, suka hau kujerar naƙi akan iya ba a hana ma wannan abin nan Falasɗin ‘yancin kanta, saboda ƙabage munafuci da yake cikin Kiristoci na ƙasar nan. Ku sani Kiristocin Najeriya, ko kun ƙi ko kun so, ba Yahude bai son ku. Wannan abin da kuka ƙirƙiro saboda gasa da hasada namu na idan muka je hajji kuma kun ƙirƙiro da wata hajji zuwa Jerusalem, babu shi cikin addinin ku. In suka zo ma walakanci, duk wanda in Kirista kana abin in ya je Jerusalem, ka tambaye shi tsakani da Allah, irin kallon da Yahuda suke mai, suna ganga wasu wahaltattu. Wahaltattu in the sense that wallahi ko ba Yahude kuka zama, a aƙida ta ba Yahude wuta zaka. Dan shi ne ba Yahude bai ko da'awa ka shiga addinin shi, dan shi Sha'abullahi al-Mukhtar shine Allah kawai ya zaba. Su suna da inferiority complex, sun fi kowa. Suna da annabawa dubbai. Duk annabawan da muke ji mahiya nasu ne. Annabawa huɗu ne kawai Larabawa. To amma Kiristoci saboda hasada da gasa da ƙiyayya suna ganin wai sun fi kusa ga Kiristoci. Bari mu gaya muku Kiristoci, in ba ku sani ba, wallahi mu musulmi mun fi kusa da ku fiye da kusancin ku da Yahudawa. Na farko, mu a aƙidar mu ta musulmi, Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma ba ɗan Allah ba ne, mahaifiyar shi ita ma ba Allah ba ce. Amma Annabi Isa manzo ne mai daraja, yana cikin manzanni guda biyar waɗanda suke da daraja ta farko.
Su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa. Su ne ake ce ulul azmi. Don haka suna Annabi Isa annabi ne mai daraja. Sannan har wa yau cikin aƙida mu ta musulunci, duk wanda bai yarda da Annabi Musa, Annabi Isa ba, ba ma musulmi ba ne. In ka ce yau ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma baka yarda da Annabi Isa ba, as far as Islam is concerned, kafuri ne kai. Kun ji aƙida mu game da Annabi Isa? Yahudawa fa, aƙida su game da Annabi Isa, uwar Annabi Isa Maryam karuwa ce, wal iyazu billah. Zina ta yi ta haifi Annabi Isa. Annabin Isa da kuke ce ma Allah a wajen ku Kiristoci ɗan zina ne, wal iyazu billah. Don Allah, da wanda ya ce ma abin da kake ɗoka da daraja ya ce ni dai ban yarda da Allah ba ne, amma dai na yarda da annabi ne, da wanda ya ce totally ma ɗan zina, don Allah wanda kake kusa ga shi ko in this aspect kawai? Amma saboda ɓacewar basira sai ga suna ta shiga. In yanzu an kai magana Yahudawa, wai Yahuda suke goya mu baya. To su je a Filistin ɗin ma, wannan kashe-kashen da ake yi a Filistin, in ba ku sani ba ku Kiristocin Najeriya, akwai Kiristoci waɗanda Yahudawan su ma suke kashe. To don haka ya kamata shi ne yau kwanan nan ga wani minista ne ko me, to shi sani kuma mai gidan shi shiga shi ja kunnen shi. Zan faɗi sunan shi, Femi Fani Kayode, yana kiran 'yan Falasɗin 'yan ta'adda. To wallahi shi sha taitayin shi. Shi musulmi musamman na Najeriya yana iya duk cin kashin da za ka yi mashi, amma ban da addinin shi. A can baya in yana ganin ya zagi Obasanjo mai gidan shi, ya zagi Buhari, shi ma Tinubu ya zage shi, siyasa ce ta koma mai da shi. Kun gane? To banda addinin musulunci. Muna aika mashi saƙo, ta'addancin da yake da iskancin da yake, wallahi san inda yake yi, banda musulunci. Banda musulunci, Femi Fani Kayode. Wallahi musulmi suna kai ka lahira. Maganar ta yi ma wani zafi ko? Duk wanda tawwa zafi, wallahi shina da ƙarancin imani cikin rayuwar shi. Eh? Ba mai hankali ba, ai ko shi, ai akwai ko mu muna da wanda ba su da hankali. Ko ba gane ba? Ba mai hankali ba, misa bai wa kiristanci ba. Sannan in bai da hankali, yanzu mai gidan shi sai ya zage shi. Ko ba haka ba? Sai ya zagi mai gidan shi na yanzu, in dai har bai da hankali sai mu ce eh lalle bai da hankali. Sannan ai wanda bai da hankali shi ma ana haɗa shi da wanda bai da hankali. Don haka shi fita ga maganar harka ta addinin musulunci ta yi mashi yawa. In lokacin Buhari an ƙyale shi, in an ƙyale shi, na san a lokacin Buhari, lokacin da aka so kama shi, na san dalilin da sa aka hana kama shi. Zagin uwa ka da uba ka yi mashi. To mu babu ranmu da Buhari, babu ranmu da Obasanjo, babu ranmu da kowa, amma mu musulunci shine ya dame mu. Shi fitar ga magana harkar musulunci, wannan ba magana ce ta wai albarkacin bakin mutum ba, shi fita da wannan magana. Abu na ƙarshe, ku gane ko? Abu na ƙarshe, mu ci gaba da wa waɗannan bayan Allah addu'a. Saboda annabi ya ce duk wanda bai kula al'amarin musulmi bai cikin su. Aƙalla abin da za mu yi musu, mu ci gaba da musu addu'a. Wannan abin wani na cewa ai su suka jawo tsuliyar kare mina ne da sauransu. Kai da ma an ka haifa cikin abin nan, su da cikin bala'in aka duk wanda suka yi nan ko da suka tashi sun samu kansu cikin bala'in. Kuma suka yi ramuwa ce, suna shirye su dama sun shirya su mutu. Kuma wallahi ɗan Falasɗin da kake gani da ya tashi nan, da yawan ƙasashe ba su kai mahardatansu ba, da yawan ƙasashe ba su kai iliminsu ba, a likitanci ma suna da yawa 'yan Falasɗin. Sannan imani ka zauna yanzu wani ke tambaya ta mata, matan Larabawa inda suke da abin nan, in zan baka shawara na ka aure Balaraba, wallahi zan baka shawara ka je ka aure 'yan Falasɗin. Saboda ita dama wanda ya tashi bai tashi cikin abin da za ka ga very serious, komi za ta ɗauke shi.
Amma ban ce ka zo ka tambaye ni ina aka samun ta ba. Amma lalle Balaraba, ka aure ƴar Palestine Balaraba, za ka san ka aure mace, baka aure raguwar mace ba. Saboda dama cikin fitina ta tashi, imanin ta yana nan da ƙarfi. To don haka mu ci gaba da yi musu addu'a. Wannan bala'in sun sani kuma sun yi, kuma ko gobe suka samu dama za su yi, kuma sun shirya su ƙare akan haka. Kuma ka san wani abu, a duk duniya babu waɗanda ya kai su yawan haihuwa da yawan auratayya. In wasu ƙasashen Laraba an hana mutum shi auri mace ɗaya fiye da ɗaya, to su can is allowed, saboda ga sunan da yawa. Sai ga mutum guda yana da abin nan, yana da 'ya'ya da mata huɗu kila da 'ya'ya abin nan. Saboda mi? To yana cikin abubuwan da Yahuda suke ji. Wanda shi ba Yahude sai ya gama lalacin shi ya kai shekara 30, 40 sannan shi ya aure. Ya aure, ko da ke aure ya mutu, ya tsufa, a aure ɗaya, biyu, in ya yi ƙoƙari ya yi huɗu. To ko da yake huɗu a waren shi, shi mutumin Falasɗin yana da wajen 30. Allah ya samu dace. Har wa yau da na ce na ƙarshe, mu ci gaba mu yi amfani da social media mu fahimtar da mutane wannan ƙadiyya ta Falasɗin ba matsala ce ta Larabawa, matsala ce ta addini. Kuma duk wanda bai jin ciwon abubuwan da ake wa 'yan uwan shi, to ya binciki imanin shi. Duk wanda yake ganin ta'addanci ne irin wannan magana, ya binciki imanin shi. Babu mamaki Allah ya jarabce shi. Wallahi in kana cikin abin nan kana ganin kai ka tsira, wallahi Allah sai ya jarabce ka on one way or the other. On one way or the other. Kai ko Allah bai haɗa ka da Bayahude ba, ya haɗa ka da tintiriyar mata ta kawacin ubanka. Ba sakayya ba kenan? Kuma wallahi baka iya sakinta. Ta ja ma hawan jini, ta zama sanadiyan abin mutum nawa ka sani wanda matar shi ce sanadiyar aika shi lahira. Shi gani yana gani ya tsira. Kila wani laifi yawa Allah ya haɗa shi da ita domin ta zama kafara gare shi, sai ya yi shahada. Kaga baka zama shahidin Bayahudi ba, amma ka zama shahidin musulmi. Allah ya tsare mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.